Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 53, wanda ni marubucin littafin na ke kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Dallas ya fara turka-turka a cikin ransa. Shin ya karɓi wannan kwantiragi da aka turo masa, amma kuma dole ne ya zama dindindin yana ƙarƙashin wannan sabon saurayi da suka haɗu da shi, ko kuma dai ya ci gaba da zama da 'yancinsa 100% amma kuma dai ya rasa wannan ƙarfin? Yana tunanin yanayin yadda suka ta turka-turka da mahaifinsa. Baya ji mahaifin nasa ya gaji da classification ɗinsa na warrior, ya koya masa classification da ake rubuta hatimi, wanda shine na runology. Samun wannan classification a irin yanayin ƙabilarsu, za ka iya cewa mutum ya harhaɗa dukkanin sharuɗa da ake buƙata abu ne mai matuƙar wahala, wanda kusan ma za ka iya cewa ba zai yiwu ba. To amma kuma mahaifinsa ya samu taimako daga wajen wani tsohon abokinsa, kuma a dalilin haka ne Dallas ya samu dama ya haɗa wannan classification ɗin. Tun ma da fari Dallas ya nuna matuƙar ƙwazo wajen koyon wannan classification ɗin na rubuta hatimi wanda ake kira da runology. Za ka iya cewa mahaifiyarsa ta yi matuƙar alfahari da shi a lokacin. To amma kuma mahaifin, sanin halin ɗansa da rashin jinsa, yadda ya ga yana nuna ƙwazo a wannan sabon classification, ya fara tunanin cewa yaron fa ba zai ƙi zuwa ya kuntuka wata tsiyar ba. To amma dai bai faɗa ba. Ba ma tare da sanin mahaifinsa ba, Dallas ya fara koyon rubuta hatimi wanda suke aiki a kan ƙwaƙwalwa. Ire-iren hatiman nan ne waɗanda saboda tsananin illarsu an taru ƙungiyoyi da dama na ma'abota izza da conquerors da suke shiga cikin dungeon sun sa wannan hatiman a wani ɓangare na cewa waɗannan baƙar izza ce, ba a amfani da su. Ta hanyar amfani da wannan hatimi ne wanda yake amfani a ƙwaƙwalwa, Dallas ya je ya rubuta hatimi ya kuma manna shi a gaban goshinsa. Babu wani wanda yake da tabbas akan yanayin yadda ire-iren waɗannan hatimai za su taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam ko kuma demon. A sama da kaso 99 cikin 100, ire-iren wannan hatimai suna janyo haukacewa ne. Kala-kala hauka, wani ƙarami wani babba. Wani lokacin kuma su sa mutum kwata-kwata ya daina bacci, wani lokacin kuma mutum ya zama tubura. Wannan shine ma dalilin da ya sa manyan ƙungiyoyi na ma'abota izza da masu shiga dungeon suka ce to kawai wannan ya zama baƙar izza, a daina amfani da shi. To amma shi kuma Dallas ya karanta a littafi cewa waɗannan fa hatimai na ƙwaƙwalwa za fa su iya canza fasaha da ƙwazon mutum daga gama gari zuwa ya zama ƙololuwa a duniya. Ya ma karanta a cikin wasu littattafai da ya taso yana karantawa cewa akwai labarai na gaskiya na wasu manya-manyan 'yan tawaye a wannan duniya wanda suka yi amfani da irin wannan hatimi suka kai matsayinsu. Waɗannan 'yan tawaye sun zama suna da tsananin ƙarfi ta hanyar wannan hatimi da suka samu, ta yadda za ma su iya goga kafaɗa da manya-manyan dauloli ba tare da sun karɓi albarka da Immortal Dice take bayarwa ba. Tunda yake dai kowa ga layin da ya bi, kowa jira zai yi sai Immortal Dice ta ba shi fasaha, kuma an san layin da za ka bi. To amma su ire-iren waɗannan mutane da Dallas ya karanta ana kiransu da 'yan tawaye, suna amfani da ire-iren wannan mental hatiman ne wanda suke manna a gaban goshinsu, su kai ƙololuwar ƙarfinsu. Saboda haka duk da yake Dallas ba shi da tabbas akan waɗannan labarai, shi ma yana so ya gwada idan zai iya zama wani mashahurin mutum da zai kare dukkanin ƙabilarsa da danginsa ya ɗaukaka ƙabilar. Dallas bai damu da ɗan kasada da zai ɗauka ba. Abin mamaki, a bayan kwana 3 da manna wannan hatimin na baƙar izza, Babu abin da ya faru. To amma kuma daga nan matsalarsa ta fara. Kwatsam sai ya fara jin haka bambanci a jikinsa. Ta cikin ƙwaƙwalwarsa yake jin bambancin, ba ya ƙaiƙayi yake ji a jikinsa ba. Da farko bai fahimci abin ba. Amma kuma a hankali a hankali sai tunaninsa ya fara canzawa. Kafin ka ce me wannan, sai Dallas ya zo ya zama hare-hare ƙananu da manya wanda suke aiki akan ƙwaƙwalwa ba su aiki a kansa. Ta haka matsalar Dallas ta fara. Wani labari da mutane kaɗan ne suka sani a dukkanin faɗin duniya, har a abokansa da 'yan uwansa. Da farko Dallas ɗin ya yi ƙoƙari ya je ya gaya wa mahaifinsa abin da yake faruwa saboda a ɗauki mataki. To amma kuma sai ya yanke shawara, kai, gaya wa mahaifinsa ba ƙaramin tashin hankali zai janyo ba. Uban dukan ma da zai ci kaɗai ya isa. Saboda haka dai bai gaya kowa ba. Mutum ɗaya da ya gaya wa a lokacin ita ce budurwarsa Nadiya. Wata ɗaya da gaya wa Nadiya, sai kuma wannan mafarke-mafarken suka fara zuwan masa. Ya mafarki da abu kuma kwatsam sai ya tashi sai ga abin nan ya faru. Dama dai a cikin littattafan nan an faɗa fa ire-iren fa waɗannan fa hatimai fa na ƙwaƙwalwa fa babu wani sihiri na rikici da ba za su iya janyowa ba. To idan da ma a ce abin a haka ya tsaya da sauƙi, to amma dai a ƙarshe sai da Dallas ya ƙare a wannan dungeon ya kuma kulle kansa tsawon shekara 1000 saboda kawai wannan hatimi guda ɗaya da ya manna a gaban goshinsa. Ya rasa danginsa, ya rasa iyayensa, bai ma san ma yanzu ma a halin da yake ciki takamaimai ba. Wasu lokuta zai zauna ya ta dana sanin abin nan da ya aikata, amma kuma wasu lokutan zai ga cewa to ma menene amfanin da na sani, abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma dai ko ya ƙi ko ya so, tabbas ya samu fasaha na farko ta kariya na hararen tunani, na biyu kuma ta ganin abubuwa da za su faru da yake yi. Haɗuwa da Edet za ka iya cewa wani babban sauƙi ne a jerin tarihi na rayuwarsa. Wataƙila za ka iya cewa kawai yanayi ne na kaɗaici da Edet ya yanke masa. To amma kuma banda wannan akwai ma wani abin da Dallas yake ji a jikinsa cewa kamar Edet ba mugu ba ne. Bai san me yasa ba, to amma wataƙila hakan yana da alaƙa da yanayin canji da ƙwaƙwalwarsa ta samu. Wataƙila dai kuma kawai dai yanayi ne na kowane ɗan adam ko demon. Firgici ya farka daga cikin zuzzurfan tunani da ya shiga, ya kuma yi ajiyar zuciya. Da babu wannan fa babu wani wanda zai zarga sai shi. Idan da ma a ce tun farko bai yi amfani da wannan hatimi da aka hana ba na baƙar izza a kansa, da fa ba zai zo wannan wajen a kulle shi ba. A halin yanzu dai abu mafi muhimmanci shine yana buƙata ya yanke shawara wacce za ta canza rayuwarsa har abada. Irin waccan shawara da ya yanke ba tare da ya gaya kowa ba, ya je ya manna hatimi a gaban goshinsa har ya zo nan, to yanzu ma fa wata ce irinta, gaba ko baya ina zai yi? Tabbas yana buƙatar wannan kwantiragi, musamman yanzu da classification ɗinsa guda biyu suke da wahalar shiga mataki na tertiary classification, ba don kuma ba saboda bangwaye da dukkanin classification ɗin guda biyu suke da shi. Akwai abubuwa da ake buƙata ya yi wanda kuma ba shi da damar yinsa a yanzu. Kuma yana ji a jikinsa zai buƙaci ƙarfin tertiary classification, yana buƙata ya fita daga cikin wannan dungeon ɗin a raye. Ko ba haka ba ma, to yana buƙatar ƙarin wani classification. A ina zai same shi? Babu wani waje da zai samu wannan classification. Bayan ɗan lissafi sai ya ba zuciyarsa haƙuri cewa abin da kawai yake buƙata ya shine ya tabbatar Edet bai mutu ba. Dukkanin wata kasada da za ta iya faruwa ta hanyar karɓar wannan classification ɗin zai tafi. Banda haka ma kuma a cikin ransa yana ji cewa fa Edet wani mutum ne wanda zai yi wahalar kashewa. Mutum ne wanda kashe shi zai yi wahala. Saboda haka bai ma kamata ma ya dinga damuwa da kar Edet ya mutu ba, shi kansa ya kamata ya damu da cewa kai ya mutu. Bayan ɗan lokaci Mortal Dice ya ba umarni ta sake dawo masa da wannan allon da aka ba shi zaɓi. Ka tabbata kana so ka shiga Alaƙa ta ruhi da ake kira da soul contract. Ka riga ka ɗamfara kwantiragi a kan ruhinka da wanda ake kira da Edet, e ko a'a? Dallas ya riga ya gama yanke shawara, kawai danna eh. Nan da na Immortal Dice ta turo masa da saƙo: "Ka ƙaddamar da sabon classification mai suna Lightning Elementalist ta hanya karɓar kwantiragi." Bayani akan classification: sunan classification Lightning Elementalist. Wannan classification ɗin zai baka dama ka dinga juyar da sinadarin life energy da yake jikinka zuwa sinadari na walƙiya. A halin yanzu za ka iya fara amfani da wannan classification kai tsaye ba tare da ka cika wani sharaɗi ba. Kana mataki na level 1 a primary awakening, kuma awa ɗaya kacal kake buƙata ka tura shi zuwa mataki na level 2. Shin akwai wani bango da za ka tara a ƙarshen primary awakening? A'a, babu wani bango da za ka tara. Zarar ka kai kawai za ka samu dama ka faɗa zuwa mataki na gaba. Bayan Dallas ya gama karantawa, kawai zare ido: "Babu wani bango da zan tara?" Da baki ya faɗa, ba ma a cikin zuciyarsa ba. Ya kasa riƙe annishuwar da take tasowa a cikin ransa. Babban matsala da dukkanin wasu kwantiragi suke fama da shi, wanda shi ne ma abu guda ɗaya tak da za ka iya cewa ya raba fasahohin kwantiragi da sauran classification, shi ne yawan bangwaye da ake tarawa. Tabbas kowa za a iya ba classification, kowa zai iya karɓa, sai dai idan mai classification ɗin nan na kwantiragi bai ga dama ba. Amma idan ka karɓi classification daga kwantiragi, babban matsala ɗaya da ake fama da ita shine bangwaye. An yi ittifaƙi a cikin dai classification da aka sani a duniya, wanda suka fi kowanne yawan bangwaye su ne classification na kwantiragi. Duk da haka mutane ba su daina karɓa ba. To amma kuma hakan yana daga dalili da yasa masu kwantiragi za ka ga suna ba su kai wanda suke da wasu siyartattun classification sauri ba. Kai, akwai ma manyan marubuta da suka shafi harkar shiga dungeon wanda suka yi magana akan cewa ana ƙiyasta ƙarfin classification ne da rashin bangonsa. Saboda wannan shi zai nuna saurin da mutum zai yi ya shiga daga wannan awakening ɗin zuwa awakening na gaba zuwa wani awakening ɗin. Idan da a ce mutanen da suke zaune a wannan duniya ta Masar za su ji wannan classification wanda yake na kwantiragi amma kuma ba shi da bango ko guda ɗaya tsakanin primary awakening da secondary awakening, daga baki ɗaya hargitsi ne zai faru. Duk masu kwantiragi sai sun fara zage-zage, me yasa suna su yake da wahalhalu? Wannan kwantiragi da yadda dai ba shi za a iya mata kallon cewa wata kwantiragi ce da ba a saba gani ba, ko kuma wata kwantiragi ce da babu ita. Hatta mutanen da suka fito daga cikin siyartattun gidaje, mutane na sarauta, mutane da suka fito daga tsatso na manyan classification za su iya zuwa su karɓi wannan kwantiragi. Ba don kuma saboda kawai rashin wannan bangon. Wannan tunani yana zuwa masa na cewa hatta manyan siyartattu da suka fito za su iya zuwa su karɓi wannan kwantiragi. Sai kuma wani abu ya faɗo masa a cikin ransa. Yana tunano yanayin yadda yawanci waɗannan manyan gidaje da suke da kwantiragi suke ɗaga hankalinsu idan suka ga wani ya shiga masu cikin kwantiragi ba da yardarsu ba. A wannan lokaci ba kawai kaɗai Eded keta alfarmar kwantiragin turɓaya ya yi ba, a'a, ya ma keta alfarmar kwantiragin walƙiya. Kuma a wannan karan ba wai kawai amfani yake yi da walƙiya ba, a'a, shi ma ya zama sarki na kwantiragi. Wani abu wanda idan da za a gaya wa Dallas ba gani da idonsa ba, to ko za ka yi masa duka har ya suma ba zai yarda da shi ba. Kuma ba haka ba ma, kwantiraginsa ta ma kuma wanda daulolin suke bayarwa kyau. Lallai waɗannan dauloli ba fa za su ɗauki wannan barazana cikin sauƙi ba, sai inda ƙarfinsu ya ƙare, ko a su ne ko a Eded.
Idan kuma wani abu ya faru da Edet, to shi kuma fa yanzu zai rasa rabin matakinsa ne na izza, sannan kuma ya rasa damar da ya samu ta yanzu ta classification ɗin. Banda ma wasu abubuwa da za su iya faruwa wanda har yanzu bai sani ba, tun da yake dai babu wani mutum da ya taɓa rasa kwantaraginsa ta hanyar mutuwan mai kwantaragi. Da abubuwan da ake faɗa abubuwa ne kawai wanda ake gani a kwantaragen a rubuce. Wa ya sani ko akwai wasu abubuwan masu kashedan da wasu munanan abubuwan da za su faru da mutumin da aka wayi gari ubangidansa na kwantaragi ya mutu. A daidai wannan lokaci sai kawai Dallas ya fara hango wasu ɗaruruwan hanyoyi wanda za a iya wayar gari Edet ya faɗi ya mutu. Kafin ma ya ma yanke wata shawara, tuni dukkanin tunaninsa ya fara tattaro akan ya za a iya kare Edet. Abu na farko da yake buƙatar ya yi shine ya ƙara ƙarfinsa, saboda haka kai tsaye ya ƙara ƙarfin wannan classification na lightning. Kafin ka ce mai wannan, ya fara zuba shekaru na longevity a cikin wannan fasaha. Ko kaɗan baya jin tsoron a ce wai shekarunsa na longevity sun ƙare. Ko babu komai zuwa wannan lokaci, agogon ma da yake hannunsa ƙarfensa bai motsa ba tsawon wannan shekaru 1000 da aka kulle shi a cikin wannan dungeon. Bayan ɗan lokaci, ragowar longevity ɗinsa da ya rage kai tsaye ya tura wa Edet su ta cikin wannan alaƙa da suka ƙulla ta kwantaragi. Edet shi kuma wanda yake can nesa yana zaune kawai allo ya gani Immortal Dice ta turo masa wanda yake ɗauke da saƙo. Ka karɓi haɗaka ta awanni na longevity guda 1857 daga mabiyinka guda ɗaya. Dallas ya karɓi kwantiragin kenan. Ya daɗe ɗan yi tunani a cikin ransa. A zahiri tuni 'yan wannan awanni da suka wuce Edet ya gama tsara hanyoyi da zai biya amfani da wannan kwantiragi da mutane da zai shigo da su da yanayin yadda zai fara tsara rundunarsa. Kuma Dallas shine kamar wani mataki na farko da zai bi. Abu na farko, abu na gaba da yake buƙata ya yi shine ya samu mutum-mutumi na clone messenger wanda zai iya turawa ya fita daga cikin wannan dungeon ɗin ya je ya masa aikace-aikace. Aikace-aikace kuma wanda za su zamanto suna da alaƙa da wannan kwantiragi. Bayan ya gama haɗa komai miƙewa ya kula cewa lokacin da aka ba su a wannan kewaye na safe zone ya zo ƙarshe. Saboda haka lokaci fa ya yi da za su shiga zuwa dungeon na gaba. A daidai wannan lokaci kuma a wajen wannan kurkuku, a wajen wannan dungeon, abubuwa ne suke faruwa. Manya-manyan kwamandu guda bakwai, ɗaya daga kowace daula da take wannan kan iyaka, ɗaya kuma daga babbar runduna da take wakiltar ƙananan demons, sannan kuma ɗaya daga ƙungiya ta 'yan tawaye. Suna ta magana da wasu sabbin mutane da suka ƙaraso wanda suke wakiltar iyalin D. Da mamaki yanayin yadda har wannan dungeon da ya bayyana ya ja hankalinku. Wata kwamanda ce da ake kira da Ayata Dennis ta yi magana. Tsawon shekarun nan na fara yadda da abin da mutane suke faɗa cewa ku iyalin D ba ku da wani buri ko ta buƙata a kan dungeons. Eh, da gaske ne ba mu da wata buƙata a kan dungeons. Mutumin da ya fito daga iyalin D ya ba ta amsa, mutumin da ake kira da D Abbas. Idanuwansa suna kafe a kan allon Da yake gudana wanda yake fitowa daga cikin wannan dungeon ɗin. Abin da kawai nake buƙata shine wancan yaron mai jan gashi, ragowar na ban muku. Kwantar da hankalinka, hakan ba zai faru ba. Kwamanda Ɗaya Bayar ne ya katse shi. Wancan yaro da ka nuna mai jan gashi, tuni an riga an bani dama daga babbar daular Bayir na kula da dukkanin wani motsinsa saboda keta alfarmar kwantiraginmu na turɓaya dai. Baka fahimce ni ba. Di Abbas ya girgiza kai. Ba a raye muke son sa ba. Ko da ya mutu kun sassare ƙafafuwansa da hannayensa da kansa, za mu iya karɓa. To ba matsala. Amma dai duk da haka ina buƙatar sai na yi magana da na gaba da ni. Kwamanda Ɗaya Bayar ne ya gyaɗa kai. Baya son rikici da gidan D sai ta ɓaci. Amma idan suka matsa za su ɗauke wannan kamun da ya, to fa tabbas ba zai ja da baya ba shi ma. Ganin sun ɗan ja da baya, shi ma sai ya ja da baya. Ƙalla dai ba za su yi ƙoƙarin wafce yaron mai jan gashi daga zarar ya fito ba. Da mamaki, me iyalin D suke buƙata a wajen wannan mutum mai jan gashi? Ko kuma shi ma ɗaya daga cikin mutanen ne da kuke cewa kuna nema, outsider kuke ce musu ko? Kwamanda Sukarni daga ƙananan ƙabilu, daga ƙabilun ƙananan demons ya tambaya. Yana tsaye a gefe, wajen da ya tsaya kai ka ce tattauna ba ta shafe shi ba, to amma kowa ya san ƙarfinsa. Saboda haka babu wanda ya isa ya masa kallon banza. Ba fa kowa ba ne bai yadda da wannan shirman outsider ɗin da suke faɗa. Wasu suna ganin kawai wata hanya ce da gidan D suke amfani da ita suna kama maƙiyansu. Kai kama ce ma mun ma yadda. Yaya za a yi wani wanda ba daga wannan duniya yake ba ya zo wannan duniya ya yi kama irin tamu sak, sannan kuma ya dinga amfani da fasahohinmu da kwantaraginmu da fasahohi wanda Immortal Dice ce kaɗai za ta iya bayarwa? Idan har hakan ta faru, to hakan yake nufin kenan shi ma ɗan wannan duniya ne, tunda Immortal Dice ta yarda da shi. Ku kuna ganin wannan labari da gidan D suke faɗa na outsider kun yarda da shi? Wani kwamanda ne shi ma wanda ga dukkanin alamu ba wata alaƙa ba ce ba mai kyau tsakaninsa da iyalin D. Yana tsaye a gefe, sunansa Farir, daga ƙabila ta daular Faira, ya katsa cikin magana. Abin da ya shafe mu bai shafe ka ba. Abin da muka kawo sharaɗi ne mai sauƙi. Ku ba mu wancan yaron mai jan gashi, ba za mu shiga rigimar da kuke yi ba a tsakaninku ta wannan dungeon. Ku hana mu mu tashi komai, kowa ya ta kansa. D. Abbas shi ne wannan magana. A cikin muryarsa akwai wani yadda da kai, irin yadda da kan nan wanda ba za ka iya kautar da shi ba. Kana jin yanayin wannan yadda da kai ka san cewa lallai fa mutumin fa da fa yake magana ya riga ya yarda da ƙarfin izzarsa. Ni dai a nawa ɓangaren ba ni da wani matsala idan dai har ba za ku sa hannu a harkar dungeon ɗinmu ba. Kwamanda Babila ne wanda bai ma fiye magana ba, ya kuma fito daga ƙungiyar 'yan tawaye, shi ne ya magana. Zan so na ga yanayin yadda wancan yaro mai jan gashi zai fito. To amma ba matsala ba ne ba. Ta ɓangare na ni ma zan iya janyewa, ba ni da wata buƙata a kan yaron. Wani kwamanda ne da ya fito daga daular Dijin mai suna Kirra, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Mutum na ƙarshe wanda har yanzu bai yi magana ba shine Mikrona Furtak, Wanda ya fito daga Mikirona Furtak tsohon mutum ne wanda kuma gajere ne, ga kuma farin gashi da ya masa yawa. Kana ganin farin gashin kasancewa shekaru sun yi wa wannan mutumin yawa. Har yanzu fa ba mai magana akan fasahohinsa ba, in ji wannan dattijan mutum muryarsa ƙasa-ƙasa. Yanzu yanzun nan fa wannan yaro mai jan gashi da kuke magana a kai ya kawar da halitta ta mutuwa wacce take ƙololuwan matakin sakandare a Awakening. Ina kyautata zaton ba fa mu'amala muke yi da ƙaramin ma'aboci izza ba. A wannan lokaci sai ragowar suka juyo suka kalli wannan dattijo. Irin kallon nan ne wanda ba a yi magana ba to amma shi kaɗai yana cewa, me shawararka? Ina ganin wannan yaro da muke magana a kai babu wani abu da zai iya kawar da shi sai abin da ya shiga mataki na tertiary awakening. Saboda haka shawarar da nake bayarwa shine mu ɗan jira har ya zuwa lokacin da wannan dungeon ɗin zai ƙyale manyan conquerors na senior conquerors su shiga ciki. A lokacin ya ɗan yi shiru yana kallon raguwa abokan nasa. Kana nufin a lokacin sai mu ƙarasa shi? Ɗaya ce ta ƙarasa masa jimlar da ya ɗauko. Haka a lokacin sai mu shiga da kanmu mu aikata abin da muke so. Mikirona Fartak ne ya faɗa. Duk yanayin ƙarfinsa, komin ma ƙarin da zai samu kafin lokacin, ai ba zai iya fuskantar mu ba. Ko kun fahimce ni? Jin wannan batu sai mutumin da ya fito daga iyalin D mai suna D Abbas ya gyaɗa kai. Na amince. Tunda wannan yaro mai jan gashi ya riga ya keta alfarmar kwantiraginku, zan ba ku dama ku fara kashe shi da kanku. Kamar yadda na faɗa, ko da matacciyar gawa ce mara ƙafafuwa mara kai zan karɓa. Sannan kuma kada ku damu, mu iyalin D ba mu fiye yin abu haka kawai ba tare da mun biya bashinmu ba. Idan har komai ya tafi a nan lafiya lafiya, yaron nan ya riga ya mutu, zan ba wa kowa a cikinku dungeon stones da kuma ma duwatsu masu albarka wanda suke hannunsa. Duk zan ban muku su. Ba na buƙatar ko guda ɗaya. Ko da jin haka sai kowa a wajen ya fara murmushi. A zahiri idan ka ɗauki ƙabilar Bayar da suke ta hankoron cewa an taɓa an keta musu alfarma kwantiragi, ragowar kwantiragin bata dame su ba. Sun san cewa wannan yaro zuwa yanzu ya samu albarkatai, kuma a jikinsa ma ba za a rasa wasu kaya ba. Idan da har da gasken keta alfarma kwantiragin ya to wataƙila yana da wani dutse na musamman, wataƙila yana da wani abu da yake ba shi dama ya hakan. Wannan abubuwan shi suke nema a cikin ransa, abin da yake sa yawansu ya tsinke kenan. Ragowar kawai 'yan kallo ne. Tunda yake D Abbas ya riga ya san halin mutanen, sai ya nuna masa shi fa ba abin da ya kawo shi ba kenan, kuma baya buƙatar wannan. To, bari mu gani yanayin yadda hawa na gaba da zai je zai juya, ya danganta da abin da muka gani. Sai mu sake yanke shawara. Na tabbatar zuwa lokacin ba daɗewa dungeon ɗin zai fara ba da dama senior conquerors shiga ciki. Mikirona Furtak shine da alamu ya fi da dama daga cikin waɗannan mutane hangen nesa, domin duk da kasancewa suna yi wa Edet kallon ƙaramin ma'aboci izza, wannan dattijan mutumin yana ganin kamata ya da kansa su je su kawar da shi ba tare da sun turo wasu yara da zai iya kawar da su ba. Ya kawar da su ya ƙara ƙarfi. Dattijo yana ganin ba zai yiwu su bari haka ta faru ba. To a daidai wannan lokaci idan muka leƙa cikin dungeon ɗin kuwa, Edet da kuma ragowar ƙungiyoyi guda uku a ciki hadda Edad da Dallas da kuma 'yar gawarsu tura su aka yi zuwa hawa na gaba, tunda yake dai dukkaninsu sun ƙarar da lokacin da dungeon ɗin ya ba su a wannan kewaye na safe zone. Allo ne ya bayyana a gabansu, allon da Immortal Dice ta saba turowa. Barkanku da zuwa hawan dungeon mai suna Luffy. Wannan dungeon tier 3 ne, ya haure mataki na tier 2, ya zo mataki na tier 3. Kada ku damu, na ba ku dama ku tsinci iyakacin duwatsu na Longevity Crystal da za ku iya cikin awa guda mai zuwa. Yadda na tsara muku abin shine, ƙungiya wacce ta tsinci dungeon crystals mafi yawa su ne za su wuce gaba su haɗu da boss na wannan dungeon ɗin. Wannan shine saƙon da Tyrant ya turo musu, Immortal Dice kuma ta karɓa ta ba su, kowa ya gani. Dukkanin ƙungiyoyin guda uku abin da suke gani kenan. Yadda jujjuyawa ya kalli gefe da gefensa. Bayan ‘yar gawar da suke tare da ita da Dallas, babu komai a wajen sai ƙatoton daji. Daji ne mai kauri, bishiyoyin da suke cikinsa suna da faɗi da yawa sannan kuma gajeru ne. Daɗin daɗawa a kurkusa da juna suke zaune. Kai ka ce wasu irin zama aka yi, aka irin shuka ta musamman aka jajjera, saboda yadda Edad yake gani kusa-kusan da bishiyoyin suka yi sun yi yawa da yawa. In ba zama aka sassaita ba, zai yi wahala bishiyoyi kawai a daji su fito a haka kusa-kusa da juna. Edad ma yana ji a cikin ransa akwai yiwuwar jijiyoyinsu ma sun fara caccakar juna. Ya ma aka yi har suka samu suka girma haka? Banda haka kuma manya-manyan rassan waɗannan bishiyu sun harhaɗe da juna sun samar da wani irin rufi. Kai ka ce shi ma zama aka yi shi saboda ya tare hasken rana. Saboda kasancewa yadda hasken rana baya ƙarasowa ƙasan dajin, yanayin sanyi na wajen ya ƙaru. Sannan kuma ƙanshi na ƙasa da ruɓaɓɓun itace da ganyayyaki ya cika wajen. Edad ya shagaltu da kyawun wannan daji duk da yake bai fiye son danshi ba. Dalilin ma da ya sa bai ma kula da yanayin firgici da yake kan fuskar abokin tafiyar tasa ba Dallas. Wannan zalunci ne, wannan bai kamata ba. Dallas ne ya kasa daurewa ya faɗa cikin kururuwa. Tyrant ya tabbatar mana da cewa ba shi da imani kuma baya bin ƙa'idoji da suka kamata. Ya za a yi ya ɗauke mu, ya turo mu zuwa cikin dungeon na tier 3, daga tier 1 fa muka gama? Dallas yana tuna cewa fa Lancel fa da suka fito fa daga ciki fa tier 1 ne. Saboda haka abin da ya fi kamata shine a tura su tier 2, shi ma fa sai dungeon ɗin ya ba wa Immortal Dice dama ta haɗa musu jarabawa. Amma yadda ma cewa yanzu sun ma tashi daga matakin tier 1 Conquerors sun kawo matakin da za su iya shiga tier 2 dungeons. Tun da yake dai dole dole in ba su ci wannan jarabawa ba ma za ma su iya zama su ta shiga tier 1 har sai lokacin da za su ci jarabawa. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata. To amma ta yaya su da ba su ma yi jarabawar shiga tier 2 ba kawai za a jefo su jarabawa tier 3 ba tare da ma sun yi jarabawa shiga tier 3 ba? A wannan lokaci Dallas ya cije haƙora ya sake faɗo wata jimlar mai ɗaga hankali. ‘Yan ƙananan ƙananan sojojin da za mu tara a nan su kansu sai sun fi boss ɗin da muka tara a Lansal ƙarfi. Sai yanzu ne Edad ya fuskanci akwai matsala shi ma. Me ka ce? Juyowa yana kallon abokin tafiyar tasa. Kaga ba ma wannan ba ne matsala. Kama ce mun ma samu dama mun ci nasara akan wannan 'yan ƙananan ƙananan sojoji da za a fara turo mana na kafa, wanda shi ma zai yi wahala. Ragowar ƙungiyoyin su ma a nan za mu tarar da su. Saboda haka a ƙarshe Idan dai na fahimci abin da wannan tyrant ɗin yake faɗa, dole bayan ma mun maci ma waccan nasara wadda ita ma za ta yi matuƙar wahala, sai an zo an fafata akan wane ne ya fi wani yawan duwatsu na longevity crystals tsakanin wannan ƙungiyoyi namu guda uku da muka samu dama muka shigo na. Ka san me hakan yake nufi? Ƙungiya ɗaya ce kaɗai za su fita daga cikin wannan dungeon nan. A daidai wannan lokaci da Edad yake ta ƙoƙari ya tauna maganganun da Dallas yake gaya masa, wanda a bayyane yake ya fi shi ilimi akan dungeons ɗin. Motsi suka ji na wata irin ƙara daga cikin wannan daji daga nesa. Ya yi nisan da Dallas ba zai iya ji ba. To amma Edad, saboda kunnensa na musamman da fasaharsa ta spiritual sense da ta motsa zuwa matakin tier 2, yana ji kar wani abu yana ƙarasowa. Edad ya faɗa ƙasa-ƙasa. Yayin da tuni ƙarar ta fara matsowa yanayin yadda Dallas zai iya ji bayan 'yan daƙiƙu. Dallas ƙaraye. Goblins, halittar goblins ce take towa. Kafin ka ce mai wannan, Dallas ya ankara da 'yan ƙananan ƙananan idanuwansa cewa wasu irin halittu koraye wanda ba su da tsayi sosai su ne suke wannan kuka mara daɗin ji. Buɗe baki ya juya ya kalli Edad ya nemi masa bayani da sauri da sauri. Kafin ka ce mai wannan, ya bayyana masa cewa waɗannan halittu goblin sunansu, ba su da ƙarfi sosai su, amma suna da saurin haihuwa. Cikin wata ɗaya sai su haifi yara biyu. Saboda haka kullum za ka gansu, za ka tarar suna da yawa. In za su kawo maka hari, ɗaruruwa za ka gani ko dubunnai. Yayin da Edad yake jin wannan bayanai, halittun ba su ƙaraso ba. To amma kuma babu jimawa wasu guda biyar suka bayyana daga ɗan kusa da su ta bayan wasu bishiyu. Kowa daga cikin waɗannan guda biyar ɗin yana riƙe wasu takubba da kuma ɗan kansakali haka na kare sara. Yanayin kayan da yake jikinsu farare ne, babu ko alamun datti a jiki, har ɗaukan ido suke yi, musamman ita kanta takobin da take hannunsu har wani ƙyalli take. Abinda Dallas bai sani ba shine Edad ya karanta labarai akan halittu na goblins tun a duniya. Da dukkanin alamu a can duniya da ya baro halittun na goblins ba gaskiya bane. To amma wannan duniyar ga su nan ya fara ganin su da idan, sai dai akwai ɗan bambanci. A can halittun na goblins kullum ana bayanin su ne a matsayin ƙazamai, ko kaya ba sa sa sai ɗan ɗaurin ganye a ƙugu, sannan kuma haƙoransu suna da datti, makamansu kuma duk masu tsatsa ne. To amma wannan ba haka suke ba. Nan da nan ya amfani da fasaharsa ta status key domin ya ga muƙamin waɗannan goblins ɗin. Mega Goblin, matakin level 10 na secondary awakening. Gabaki ɗaya wannan halittu na goblins da suka fito jinsin mega goblins ne, kuma dukkaninsu suna mataki ne na ƙololuwar secondary awakening, wato matakin level 10 kenan, wanda mataki ne ɗaya da halittar boss da suka baro a baya cikin dungeon ɗin Lancel kenan. Mu haɗu a karatu na gaba. Kamar yadda kuka gani, wannan karatu ya haɗe karatuttuka guda biyu ne, 53 da na 54. Ta zahiri ba ma da niyya ne ba, kawai ina cikin rikodin gani ne tuni lokaci ya haura minti 30, saboda haka kawai sai na haɗe guda biyu. Dan da akwai ɗan ƙarin bayani guda ɗaya da nake so ne. A wannan duniya dukkanin mutanen da suke cikin duniyar ma'abota izza ne, ko kuma in ce ma'abota izza ake kiransu. Ba wai kowa ne ma'aboci izza ba, tabbas akwai gama garin mutane, amma dai dukkanin masu mu'amala da dungeon da fasaha ma'abota izza ake kiransu. To amma kuma a cikinsu akwai waɗannan conquerors ɗin da za ku ji ana faɗa, wanda su aikinsu shiga dungeon su kakkaɓe halittun da suke ciki su samo albarka su fito.
Kusan tunda kowa yana buƙatar waɗannan, zaka tarar kowa yana wani mataki na conqueror. Wasu suna junior conquerors, wasu suna senior, wasu suna haka haka. Sannan kuma su kansu dungeons ɗin da suke cikin duniya, musamman manya irin su Tyrant, suna da dama, suna da wata alaƙa ta musamman tsakaninsu da Immortal Dice. Yadda idan dai har mutum a matakin junior conqueror yake, to fa iyakacinsa tier 1. In yana buƙata ya shiga tier 2 dungeons, to za su bayar da bayani akan wannan mutumin zuwa Immortal Dice, sai an masa jarabawa an yadda ma ya shiga tier 2 ɗin. Amma kuma suna da damar da za kuma su iya buɗe mutum ƙofa ya shigo ba tare da ya yi jarabawa ba. Da fatan an fahimta. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.